Masu saurare, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na hantsi na ranar yau Juma'a, 1 ga watan 12 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. A cikin labaran za ku cewa Sheikh Tukur Sani Jangebe ya ce saboda ya roƙi Allah ya ba Bello Matawalle sa'a a zaɓe aka taso shi a gaba. Gwamnatin tarayya ta ce nan da 'yan watanni za ta ci gaba da biyan albashin da ta ce na bai ɗaya. Inda gwamnatin 'yan Ondo ta musanta zargin cewa wasu sun yi jebun sa hannun gwamnan sun saci kuɗi. Yayin da tsohon ɗan majalisar tarayyar jihar Kaduna Shehu Sani ya mayar wa Alhassan Ado Doguwa martani mai ban mamaki. Gwamna Obaseki ya yi magana kan makomar ɗan takarar gwamnan a jihar. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. Sheikh Tukur Sani Jangebe ya ce saboda ya roƙi Allah ya ba Bello Matawalle sa'a a zaɓe aka taso shi a gaba. Ko a lokacin mulkin APC, sheshin malamin ya yi wa Dauda Lawan addu'a duk da yana kan kujerar kwamishina. Ana zargin gwamnatin PDP da hura wa Sheikh Sani Jangebe wuta, kuma an haramta yi wa APC da Bola Ahmed Tinubu addu'a a jihar Zamfara. Yayin da al'umma da dama ke tofa albarkacin bakinsu ganin yadda malamai suka tsoma hannunsu dumu-dumu cikin harkokin siyasa, inda suka ce malaman addini ya kamata su ja bakinsu sannan kuma su kama girmansu wajen ganin cewa ba sa sa baki a cikin lamuran siyasa, inda suka ce idan aka ci gaba da yin hakan darajar malaman zai jibe a idon al'umma. Yayin da wasu kuma ke ganin cewa malaman faɗin Najeriya yanzu sun koma harkar siyasa ne dumu-dumu, inda suka ce sun martaba siyasa ma akan harkar su ta koyarwa ko kuma ta yin wa'azi ta faɗakar da al'umma, inda jama'a suke bayyana cewa ko a kwanakin baya an ji wani malamin addini inda a masallacin yake addu'a da kuma gaban al'umma wajen wa'azi, inda ya keɓance ɗan takara guda ɗaya da yake sawa a cikin addu'ar nasa yake kira da suna Allah ya bashi mulki, inda aka ce wannan ba tsari ba ne na malamai. Wasu mutanen sun bayyana cewa idan malami zai yi siyasa ne ya tsaya yi siyasa, idan kuma zai yi wa'azi ne domin faɗakar da al'umma ya tsaya ya yi wa'azinsa. Gwamnatin tarayya ta ce nan da ɗan watanni kaɗan sabon tsarin albashi zai soma aiki a faɗin Najeriya. Mafi ƙarancin albashin dai a yau ₦30,000 ne. Minista ya ce zuwa Afrilu mafi ƙarancin albashi zai canja. Za a kashe naira tiriliyan 24 a kasafin kuɗin shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025 da na shekara ta 2026 domin a biya ma'aikata hakkinsu. Wasu yana ganin hakan da cewa tamkar tsoma hannu ne kawai a cikin alli, inda suka ce Allah ya sa gwamnatin tarayyar ta aiwatar da hakan. Wasu sun bayyana cewa ko a kwanakin baya gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ikirarin yin irin wannan abubuwan, sai daga baya duka al'amuran suka ci tura. Gwamnatin Ondo ta zargi cewa wasu sun yi jebun sa hannun a gwamna na gwamnan nasu, inda suka wawushe wasu maƙudan kuɗaɗe. Kwamishiniyar yaɗa labarai ta ce raɗe-raɗin ƙwanzon kurege ne kawai, babu wanda ya yi haka. Ta ce mai girma gwamna na ƙoƙarin sauke nauyin da ke kansa ne, duk da ganin cewa al'umma sun zuba masa ido ganin ya zai tafiyar da mulkin nasa, inda ta ƙara da cewa babu abin da ya faru a jihar Ondo, komai yana ci gaba yana tafiya lami lafiya, inda ta ce jama'a su guji wa jita-jita ba tare da sun tabbatar da sahihin labari ba sai su ci gaba da yaɗawa, inda ta ce hakan shi ke haifar da ruɗani a tsakanin al'umma, inda ta bayyana cewa jama'a dama ya kamata su kasance masu tantance labaran gaskiya da kuma na ƙanzon kurege. Ta ƙara da cewa mutane da dama sun turo mata saƙonni ganin yadda wannan al'amarin ya faru, sai daga bisani ta faɗa musu cewa su kwantar da hankalinsu.
Dukkanin labaran da suke ji ne na ƙanzon kurege ne. Tsohon ɗan majalisar tarayya Shehu Uba Sani ya mayar wa Alhassan Ado Doguwa martani mai ban mamaki kan cewa da ya yi ba yawan ƙuri'u ke sa a ci zaɓe ba, inda ya bayyana cewa to Alhassan Ado Doguwa menene nufinsa, inda ya ƙara da cewa ta tabbata kenan a gwamnatin tarayya na APC maguɗi kawai ake a miƙa mutum zaɓe, yayin da ya ce to idan aka yi bincike ma Alhassan Ado Doguwa bai ci zaɓe ba, ganin yadda yake wannan furuci a gaban al'umma. Ya ƙara da cewa mutane da dama na ganin wannan furucin nasa a matsayin abu mai tayar da hankali, sannan kuma mai sa mai kama da harshen damo, inda ya ce ya kamata a yi dogon nazari domin bincike da tabbatar da gaskiyan al'amarin. Al'ummar jihar Filato sun yi martani kan zamantakewarsu a jihar. Musulman sun yi martani ne yayin da ake zargin nuna musu wariya a jihar, sai dai sun kora wannan jita-jitar, inda suka bayyana cewa gwamnan na musu aiki. Sai dai wasu na ganin cewa wasu tsiraru ne wanda suke shafan mai a cikin gwamnatin suke ikirarin wannan cewa gwamnati na musu aiki, amma duk wanda yake jihar Filato ya san yadda ake nuna mana wariya, inda wani mazauni ya bayyana mana cewa a jihar Filato su an maida su tamkar saniyar ware, muddin ma idan ka zama wani ƙabila ne babu nasu ba. Wani malamin makaranta ya shammaci ɗalibinsa da baya zuwa makaranta. Malamin ya tara ɗalibai inda suka nufi gidan yaron suka cicciɓo sa, yayin da ya zo ya bayyana su a gaban al'umma, ya kuma ƙara da cewa hakan da ya yi shi ne kawai mafi maslaha, inda ya ce wasu yaran za su kiyaye idan suka ga ana yin haka a sauran ɗaliban. In za ka gina ramin mugunta, to ka gina shi da girma. 'Yan bindiga aƙalla guda 50 sun mutu daga zuwa kai hari a jihar Taraba. 'Yan sanda, sojoji, 'yan banga da mafarauta ne suka kai ɗauki a yankin ƙaramar hukumar Bali. Hukumar 'yan sanda ta ce har yanzu jami'an tsaro na yankin da nufin kamo sauran da suka tsere da raunuka. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne 'yan bindigan suka kai hari a jihar Taraba, inda suka kashe manoma guda 10 tare da raunata wasu mutanen. Sai dai a baya-bayan nan an samu nasara a kansu, inda aƙalla aka kashe 'yan bindigar guda 50, kuma wasu suka tsira da raunuka, munanan raunuka a jikinsu. Yayin da ake gudanar da bincike, 'yan sanda dai da sojoji sun shiga lunguna da saƙo yanzu nan domin zaƙulo wayanda suka gudu da munanan raunuka. Hukumar EFCC ta sake bankaɗo wata badaƙala kan tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele, inda suka bayyana cewa ya tafka maguɗi sannan kuma ya sace kuɗaɗen al'umma. Ta ce za ta gudanar da bincike, da zarar ta kammala bincike za ta gurfanar da shi a gaban kotu. Kotu sake yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne aka ba da Godwin Emefiele a kan naira miliyan 300, sai dai bai cika sharaɗin beli ba, inda aka ƙara mai da shi gidan kurkuku a Kuje. Yanzu dai daga bisani EFCC ta ƙara bankaɗo wani badaƙala da Godwin Emefiele ya aikata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ragaman jagorancin hukumar shige da fice ta ƙasa a hannun mace, inda ya bayyana cewa hakan ya nuna a cikin mulkinsa ana damawa da mata, sannan ba a bar su a baya ba. Ya kuma ƙara da cewa wannan abin da yake yi shi ne kawai zai kawo maslaha, sannan kuma ya nuna cewa yana cuɗa da mata a cikin mulkinsa. Sai wani ya rasa wani ke samu. Ɗanladi Jatau ya zama kakakin majalisar dokokin jihar Nasarawa. Wannan na zuwa ne bayan kotun ɗaukaka ƙara ta kori tsohon kakakinta Balarabe, ta ba PDP nasara. Majalisar ta kuma zaɓi mataimakin kakakin majalisar a zamanta na ranar Alhamis, inda ta bayyana cewa shi ne yanzu kakakin majalisar. Kotu ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan sarkin Fulani saboda zargin garkuwa da mutane, inda ta bayyana cewa idan ba a manta ba kwanakin baya kotun ta ƙara yanke hukunci makamancin haka. Sai dai al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin cewa wannan ba sabo ba ne, inda aka kama mai sarautar sannan kuma aka zartar mata da hukunci daidai da laifin da aikata. Jam'iyyar APC ta yi zazzafan martani ga Abba Gida Gida Kan ɗaukar nauyin zanga-zanga a jihar Kano, inda ta bayyana cewa tana zargin sa ne da ɗauko hayan al'umma domin gudanar da zanga-zanga a cikin jihar Kano lungu da saƙo. Sai dai jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ta musanta wannan zargin da ake yi, kuma tsofaffin ma'aikatan fansho su ma suna farin ciki da Abba Gida Gida ɗin, inda suka bayyana cewa wannan kawai ƙarya ne. Sannan kuma Abba Kabir ɗin yana ƙoƙarin tantance 'yan fansho ɗin, inda ya ce duka za a biya su haƙƙinsu nan ba da jimawa ba. Wasu mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka tafka muhawara kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 wanda Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa Majalisar Wakilan Tarayya, inda suka bayyana cewa wannan abin da yi dole ne su yi magana a kai, sannan kuma su san cewa ta yaya za a gudanar da amfani da wannan kuɗaɗe da aka ware na bajet ɗin shekara ta 2024. Shehu Sani ya ba Dino Melaye shawara kyauta kan kotun da ya kamata ya kai kukansa kan zaɓen gwamnan Kogi, inda Shehu Sani ya ce masa kawai ya kai wa Allah ƙara, inda ya bayyana masa cewa yanzu kotun kan Najeriya suna aiki ne ƙarƙashin jam'iyya, da haka kada ma ya ɓata lokacinsa ko kuma ya ɓata kuɗinsa domin ya kai ƙara.